وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة المسلمين، وأهلا وسهلا بكم جميعا إلى هذا المكان للتفسير القرآني الرمضاني السنوي. الله ترى مكان الخير قبادا يبامو البركة القرآني يسا قرآني من جاغورنشي زوا جيران الجنة. Yau cikin ikon Allah mun shiga rana ta 13 da fara azumin Ramadan. Kwanci-kwanci wa ake cewa kwanci tashi kwana nesa. Allahu akbar. Kuma 14 ga watan Afrilu 2022. To muna da tambayoyi? To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa yansuraka Allahu nasran azizan ya Imam.
Wa iyyakum wa iyyakum jami'an.
Mai tambaya yake cewa wannan yaya tsarin gaisuwa yake a musulunci kuma menene hukuncin musabaha?
To tsarin gaisuwa a musulunci shine yadda annabi ya karantar da mu. Ba mu da tsari sama da karantarwar shi. Yanda annabi yana mana gaisuwa ba rusunawa ake ko durƙusawa ko a faɗi rikica a gaban wani ko a zube a gaban wani mai sarauta ba. Wannan ba haka musulunci ya karantar da mu ba. Abin da ya kamata mu fahimta kenan. Al'adu na mutane daban, ita kuma karantar musulunci ita ma daban. Ko da dai shari'a kuma ba ta inkarin al'ada. Al'adar mutane ana aiki da ita in ba ta ci karo da ainihin gundarin karantarwa ba. Saboda idan wani yana ganin a gashe sai an faɗi an mai sujuda, sai mu ci al'adar ka ce ta ci karo a nan, ta yi waje. Ƙa'idar al'ada kar ta ci karo da nassi. Yanzu ka ɗauki misali, lokacin ɗaurin aure akan kawo goro. Wake da nassin goro a ƙur'ani? Baka da shi. Amma ba za ka ce ba daidai ba ne, don al'adar mu ce, kuma bata ci karo ba. Amma hatta kirari da maroƙa ke yi, in suna sa ƙarya ciki sai mu ce haramun ne, amma al'adar mu ce. Ga ƙi gudu sa gudu ya taho, ga mai hadarin naira, ga kaza kaza kaza. Kaga irin wannan kirarin in akwai ƙarzamci ta wannan baya halatta, don kuzutawa ne. To haka ita ma gaisuwa. To bayan mun ji wannan gaisuwa a musulunci ne musafaha. Farko sai ka ce assalamu alaikum. Babu gaisuwa da take wannan daraja, saboda kana roƙa wa mutane aminci na Ubangiji, kuma Allah shine assalamu. Mai manzo Allah ce da ya je Madina sallallahu alaihi wasallam, ya ce ayyuhan nas, afshu salam, ku yada sallama, wa at'imu at'am, ku ciyar da abinci, wasul arham, ku sada zumunta, wa sallu bil laili wan nas niyam, ku ke sallah cikin dare lokacin da mutane ke tabbaci, za ku shiga aljanna bi salam. Saboda gaisuwa kenan a musulunci. Kuma sallaman nan za ka yi ma 'ya'yanka, ka yi wa matarka, ka yi ma jama'ar musulmi. Sai dai an ce yaro shi zai ma babba, jama'a 'yar kaɗan ta yi ma jama'a mai yawa. Haka ne ko? Wanda ke kan abin hawa ya yi mana ƙasa. Kuma mutum ɗaya in yi sallama a madadin ba dole ba ne kowa sai ya yi. Haka masu amsawa in ɗaya ya amsa, amsawarsa ta wadatar da a ce kowa shi ma sai ya yi. Wannan shi ne asalin da muke da shi a shari'a, kuma da shi muke riko. Al'adunmu masu kyau sai mu tafi da su, wanda suka kauce sai mu ajana suka kauce. Kuma kada kai ka kafe ka ce to ai mun saba shari'a ma aje ta, sai mu ce la, ba za mu aje ta ba. Mai irin wannan magana ma sai faɗa cikin hatsari. Amma gaisuwa da bature kuma ya kawo mana hello, yellow, jello da sauransu misali, sai mu ce wannan ba namu ba ne. In ka samu kanka wajen larura, to kuma larura wani abu ne daban. Da fata an gane ko? Wannan shine gaisuwa a musulunci. To akwai abu ɗaya, suka ce idan kai yaro ne ka zo ka ga babba, ka fara miƙa mai hannu, suka ce aladabi Kar ka fara ba shi hannun, ka bari shi ya fara baka tukun. Saboda yana jin shi babba ne. A al'ada yana ganin kamar ne ka fara miƙa masa hannu. Amma wanda ya karanta Roma musulunci, wannan ba reni ba ne. Ko kusa. Ɗan ka ce ya abati ya miƙa, sai ka ce kai baka da kunya? La. Sai ka ce to ka kyauta, amma in ka je wani wuri da ba su gane ba, kar ka fara ba babban su don sai kyare ka ya wulaƙanta ka. To nan kuma tsara mutunci ne. Amma baka cewa laifi ne. Matarka ka ba ta hannu? Zan fata an gane ko? Yawwa. To wannan shine. Allah ya samu mun fahimci wannan amsar da kyau. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ke cewa, malam, mutum ne ya zo wajen mai musulunta. Bayan wani ɗan lokaci sai ‘yan uwansa suka zo suka fi ƙarfinmu suka tafi da shi. Da aka daɗe sai muka samu labarin ya rasu. Malam, menene yake kan mu?
To lokacin da ‘yan uwan shi suka zo suka ɗauke shi daga wurinku suka tafi da shi inda suke. To abin tambayar a nan shine, shin kun samu damar misali kiran shi a waya? Ko shi ya kira ku? Don wannan zai iya zuwa cikin zuciya da tunani ai. Jama'a, ga halin da nake ciki, a wuri kaza nake, tunda zamanin waya ce. Irin wannan ya faru tsakaninku? E, in ya faru to akwai yiwuwar kusan halin da yake ciki a musulunci. Ko dai ce da ku amin fin ƙarfi ga abin da ya faru. Kamar kisar Ayash da muka karanta jiya, ko ba ka ba? Kaga da ya je Maka sai suka yi masa abin har ya ridda, daga baya kuma je ya sake musulunta. Ta saboda inda hali kuka binciki labarin shi, wannan zai ba ku mafita wajen ganin eh yana musulunci ko ya bar musulunci, ta yadda in ya mutu to ai mafita ta samu gare ku. Idan ko wannan wayar da muke tsammani ba a samu an yi ta ba, ba ku da wani labari daga tushe mai makama cewa ga halin da yake ciki, kawai dai tun da ya tafi kuna da cikin duhu kawai, shikenan khalas. Kuka samu labari ya mutu, to sai ku yi aiki da abin da suke kira al'aslu. Me aslu? Asalinsa musulmi ne kawai. Mu mun rabu da shi akan musulunci, mu tafi akan wannan asalin har sai in mun samu abin da ya kau da mu daga asalin. To ba ku samu ba. Wannan ana kiransa istishabul asl ko albara al-asliya. Kana da aboki sunan shi Zaidu misali. Tun tasowa ku sunan shi Zaidu. Ana nan sai Zaidu ya tafiya, ya je wani gari can daban. Sai aka kira ka aka ce Zaidu fa ya canza suna zuwa Bakaru. Yanda aka gaya maka an sa maka shakka. To a ƙa'ida ta ilimi baka yin tsalle ka ce Bakaru, a ka ce ina nan tare da asalin tukun. Sai na samu dahir da zai kauda min cewa sunan shi wane ne, Zaidu. Saboda in ka tashi rubuta ka ce zuwa ga Zaidu. Can sai kira ka ya ce ai na can sunan. Shikenan ka samu yaqini. Ko mutum ɗaya, biyu, uku amintattu suka gaya maka. To shine suke cewa shakka ba ta kore yaƙini. Kun gane? Tunda yaƙinin ka sunan shi wa? Zaidu. Sunan shi Garba wato ko kuma Bakaro, gashi gashi ba a tabbatar ba. To wannan ainihin wato Bakaro baya iya tada ainihin Zaidu. Ina fata ku gane wannan. Saboda haka shi wannan bawan Allah mamaci, yaƙinin mu shine su musulmi ne shi. Daga irin wannan zaka iya amfani da ƙa'ida ta shari'a. Idan kai alwala kai sallar azhar, kuma kai a saninka baka shiga ban ɗaki ba bayan sallar azhar, baka yi fitsari baka yi bacci ba, la'asar kuma ta zo sai ka fara kokonto, alwalan nan ta karye ko bata karye ba, ya za ka yi? Ka sake ko ba za ka sake ba? Ba za ka sake ba. Ba za ka sake ba. Ƙwarai kuwa ba za ka sake ba. Na san yawanci abin da muka saba sani kenan. To ba za ka sake ba. Me dalili? Saboda ni ina da yaƙini alwalata ta azarar da na yi ban shiga ban ɗaki ba abin da ya kara min ita. Kun gane? Sai ka yi amfani da origin har sai in ka samu dahir tukun. Saboda tarware ai so cewa suka yi saboda shakka ka canza kawai.
Amma ba dalili bane mai ƙarfi. Ni ina da dahir ba abin sa Allah, to ba zan canza ta ba har sai lokacin da na samu dahir wani abu ya faru. Wannan ba ku misali ne kan amsa wannan tambaya. Da haka wannan mutumin in ya mutu ku yi mai sallah akan dan uwanku musulmi ne, har sai in ya bayyana gare ku ƙarara ai kun ji kun ji ya ridda, to magana ta ƙare. Na'am? Eh, salatul ghaib, sallah ta wanda yake a ɓoye babu gawar shi. Allah sa an fahimci tambayar da kyau. Faddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyyakum.
Malam, menene hukuncin ƙasar, yaushe kuma za ta hau kaina?
Ƙasaru ikon Allah, kuma cikin abin da za mu karanta yau akwai maganar ƙasarun kuma. Ko? Aya ta 101. Mu bari mu zo ne ko mu amsa? Na'am? To shikenan, to barin amsa ko da shafe-shafen kai kawai. Ƙasaru sahabbai sun yi khilafa, ba zan ce saɓani, wasu sun ce wajibi ne kawai. Ƙasar sun ce dole ne, rangwame ne, amma dole sai ka riko da shi. Sayyidina Umar fahimta sakin, Sayyidina Ali, Jabir, Ibn Umar, Ibn Abbas, haka Imam na Malik sun tafi akan cewa ƙasar gara basa ce ba daidai bane a batta. Wasu kuma suka ce a'a, kana iya bari ka cika sallah. Sayyidina Uthman fahimtar sa kenan, domin shi zama Amina ya cika sallah. Sayyidina Uthman da Sa'ad ibn Abi Waqqas duk sun cika sallah. Sai dan Mas'ud ya ce a'a, yaya ka cika sallah Uthman bayan annabi a zaman Mina bai taba cika sallah ba? Sai aka ce a to ai kai ka bi shi wajen cikawan. Sai ce wallahi saboda tsoron saɓani ne. Shine Amirul Mu'minin ya cika sallah, ni kuma ina da sunna ba a cikawa, to gara in haƙura in bi shi mu cika, mu raye sunnar haɗewa da in yage in raye sunnar ƙasar jama'a kan ta rabo. Ka ji magabata fa. To wannan a taƙaice kenan kafin mu zo kan ita aya ɗin. Tambayoyi sun ƙare. Jelar raƙumi. A gurguji Sayyidina Abubakar mun faɗi laƙabinsa guda nawa? Izuwa jiya, izuwa jiya. Daki daki mun ambaci nawa? Sunan shi Atiq, laƙabinsa. Na biyu kuma jiya Siddiq. Na uku yau As-Sahibu. As-Sahibu. Allah ne masa laƙabi da As-Sahibu a cikin suratul Tauba aya ta 40. Idh huma fil ghari idh yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah ya ce lokacin da suke cikin kogo, wani kogo ne? Kogon menene? Kogon menene? Kogon Thawr. Ba kogon Hira ba. Kogon Hira wannan kafin a bashi wahayi ne kogon Hira. Amma tashi zai tafi Madina, kogon da suka shiga ana ce da shi kogon Thawru. Yana tsakanin Madina zuwa Makka. Ko kogon na yanzu Allahu a'lam. To da suka shiga wannan kogo, sai na Abubakar sai tsorata. Sai annabi ce kar ka yi bakin ciki ya Abubakar, Allah na tare da mu. Sai Allah ya ce lokacin da annabi ke gaya ma sahibin shi, to waye sahibi? Daga nan suka ce a to daga cikin title ɗinsa shine as-sahibu, dan haka Allah ya kira shi. To shi wanda Allah ya ce da sahibin annabi, kaga ya cancanci kowace irin girmamawa. Ibn Hajar cikin al-Isaba mujalladi na 4 sai yake cewa sahibin da Allah ke nufi anan shine Abubakar As-Siddiq. Yace bila munazi'in, ba wata ja'inja. Kun ji lakabin Abubakar na uku. Lakabin sa na gaba al-atqa, dan yace wa sayujannabu hal atqa. Allah ne masa wannan lakabi da shi a cikin suratul Laili aya ta 17. Ina son ƙara lakabin ne mu wuce wurin sai mu je gaba. Me yasa aka ce da shi? Domin ya yanta wato waɗanda suka musulunta aka ƙuntata musu. Shi sai Sayyidina Bilal, Allah ya ce to kafirai za su shiga wuta, amma al'atqa mai tsoron Allah nan da ya bada dukiya yan tauyayi, shi Allah zai nesanta da shi gabarin. Suka ce al'atqa huwa Abubakar, shine Atiq, shine Siddiq, shine as-sahibu, shine al-atqa. Sai kirarinsa na ƙarshe al-awwahu, saboda yawan tsoron Allah shi.
Yakan razana da an kira Allah, ma'ana razani wanda ke sanya natsuwa a zuci amma da sanin girman Allah a zuci. Babban limami Ibrahimun Nakha'i, almajirin dan Mas'ud, abokin karatun Alqamatu an-Nakha'i, mutanen Kufa, sai ke cewa kana Abubakar yusamma bil Awwa, ana kiran Abubakar da suna al-Awwa saboda tausayinsa da jin kanshi. Zaka samu wannan magana cikin At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, mujalladi na 3. Mun kammala laƙubban Sayyidina Abubakar. Amma idan muka koma in kace da shi sahibin annabi ne, suka ce sahibin shi ne ta fuska uku. Farko, sahibinsa ne wajen tsarantaka, kusan tsaran juna ne. Manzon ba shi shekara 2 ne. An haifi Annabi sallama a shekara ta giwa, shi kuma shekara 2 bayan shekara giwa. Kenan kaga tsararraki ne. Suka ce to sahibi ne ta hanyar shekaru ɗaya kenan. Kuma sahibin shi ne wajen gwagwarmaya, don shi ne farkon musulunta cikin manya, sahibin shi ta wannan fuska. Kuma ga sarakuta ta haɗa su, ko kuwa? Wa ya aura mawa cikinsu? Shi ya aura ma Annabi sallallahu ko? Ya aura masa Aisha Albatul, Allah ya ƙara mata yadda. Sannan sahibin shi ne a kogo, dama nan ne Allah ce sahibi. Kuma sahibin shi ne a makwancin kabari. La ilaha illallah. In ka je Madina, je ka kabarin Annabi. Da kai sallama ga Annabi sai ka je zaga Abubakar, sai kuma Umar. Haka suke a jere. Sahibantaka ta kai, kuma har aljanna ma suna tare. Allah ka haɗa mu da su. Sai mu je ga aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
Allah ta'ala jalla jalaluhu azza wa jal ya faɗa a cikin wannan aya mai lamba 95 daidai a cikin sura ta 4 An-Nisa. Allah ce la yastawil qa'iduna minal mu'minin ghairu darar, mu'minai waɗanda suka yi zaman gida, an gane ko, ba su samu sun yi hijira ba, kuma ba suna da uzuri ba, ghairu ulid darar. Wasu ƙura misali Ibnu Amir Nishami sai ce ghaira a matsayin istisna'i, amma ghairu a matsayin sifa, annat lil man'ut. Amma ahlul Madina sai suka ce ghaira ulid darar. Alqadi Ibnu Amir Nishami cikin alqurra'u sab'a ya ce ghaira istisna'i. Ayar tana magana akan waɗanda suka yi jinkirin fita jihadi ko kuma ya'ani hijira, amma jihadin ake nufi anan. Kuma suka ce musamman ta sauko akan Ibn Umm Maktum ne. Ka san makaho ne shi, da ya ji magana kan fita jihadi ce ya manzo Allah ya zan yi? Sai Allah ta'ala ya ce a'a, alqa'iduna minal mu'minina ghairu ulid darari, masu zaman dirshan a gida ba su fita jihadi ba, ba tare da kuma suna da darura da za ta halatta musu ba, kamar rashin lafiya ko makanta ko guguntaka. To ba ɗaya suke ba fa, wal mujahiduna fi sabilillah, ba ɗaya suke ba da waɗanda suka fita jihadi don ɗaga kalmar Allah, bi amwalihim da dukiyoyinsu, wa anfusihim Da kawunansu. Kuma kullum in aka zo maganar jihadi, Allah kan fifita kuɗi tukun sama da me kai. Yakan ce jahidu, sai ce bi amwalikum wa anfusikum, saboda yadda dukiya take da tsada ƙwarai a zuciyar ɗan adam, ko ba haka ba? Wani ana iya ma taɓa mutuncinsa ya danne, amma kana son ka ga rigima, taɓa kuɗin shi, sai jan ido. Mutum inda zai shiga kasuwa da kuɗi a aljihu, ya ji wani motsi ya zo kusa da shi shuku-shuku, sai tattara babbar riga, tunda kila kuɗin na cikin ainihin aljihun jamfa, sai ce kuma da hankali. Sautari an sha cewa jama'a kuma da hankali a masallaci, kuma da hankali da wayoyinku, waya ba dukiya ba ce, kuma da hankali da takalmanku. Allah kiyama da irin wannan musibar a masallaci. Ito dukiya kenan. To Allah ta'ala kan fifita dukiya akan rai ko kai, saboda ita dukiya da ita ce rayuwa ke iya garawa. To da haka Allah ya ce waɗanda suka zauna ba su fita jihadi ba daga cikin muminai, ba ɗai ba su da kuma larura, to ba ɗai suke ba da masu jihadi akan ɗaga addinin Allah da dukiyansu da kuma kawunansu. Faddalallahu al-mujahidin bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina darajatan. A'a, ai Allah ya fifita waɗanda suka fita jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu sama da waɗanda suka yi zaman dirshan a gida, ya fifita su ajaran azima, da giredi-giredi na lada ba ɗan ƙarin babba kuwa. To yana ga wanda kuma fita jihadi da dukiya da kanshi, shi ya tara biyu. Yanzu akwai jihadi? Yanzu ne ma kake da jihadi. Je ku musuluntar a ƙauye kaza, misali, jihadi. Je ku akwai kiristoci da ke manna billboard a cikin unguwar musulmi yanzu aka a Kano, saboda kawai tsokanar faɗa a unguwar musulmi, wanda dokar Najeriya ta ma nuna cewa inda muke da yawa to ku je ku yi harkar ku daban don a zauna lafiya. Inda kuke da ba za mu je wurin ba, amma saboda raina hankali. Yanzu ake gaya min ga sunan wajejen ko kwanan mage ne, wai Kano ainihin miracle for Jesus, kaza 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 kaza. Ba wanda zai hana ka addininka, amma ka dinga liƙawa a tsakiyar musulmi, ka kata kali faɗa. Mu ba za mu yi haka can ba don a zauna lafiya. Ko? To me yasa na shigo da wani ɓangaren jihadi ne? Kar ka yi rigima da kowa, amma ka wayar da kan jama'a, ku ce masu mulki ku taka mai irin wannan burki, dan idan masu hankali sun sarrafa kansu, wasu kila marasa irin misali sa iya ɓanna wurin misali. Kuma wannan yana samo asali ne tun daga liƙa billboard. Kaga a Kano ɗin nan, a liƙa billboard irin na mace tsirara, hamatanta ta ɗaga, wai ana tallan kaya, irin abin da zaka sa a Lagos. Mu muna da ɗabi'a ba irin tasu ba. Shi yasa hukumar Hizba na daga cikin aikin ku, ku hana wannan munkari. Ko aje shagunan da ake sai da kaya, a ɗauko mana hoton mutum mutumi a sa. Yanzu haka akwai a Kano nan. In dai mu mutanen Kano ba mu yadda da a sa mana mutum mutumin Murtala namu ba, 76, kun sanar labarin wannan? Ba a yadda a yi haka ba. An so a yi mutum mutum Murtala, mutanen Kano suka ce ba su amince ba. Sai in ka je Benin za ga mutum mutumin shi. To sai yanzu saboda wai shagunan sai da abinci store, waya amusement park, saboda yara su sallah, kuma yaran musulmi ƙanana ke zuwa wurin da sallah da 'ya'yan Kirista, ku sa hoton wani bature gunki a tsakiyar musulmi, sannan kuna kallo. Dole munkari a canza shi. Muna da ɗabi'a, muna da tarbiyya da dole a tsare mana. Karka ce ‘yanci ne wani, to ina namu ‘yancin mu kuma? To ina nufin irin wannan sakaci shi ke haifar da har akai ga wai an zo ana liƙa billboard na ainihin crusade a Kano da sauransu misali. Lakum dinukum waliya din. Hikimar shigo da wannan jihadi a nan shine me? Aƙalla ka yi bayani ka fita.
Mai mulki ce kai abin nan ba a haka, ya kamata ku kiyaye. In ba ku sani ba ku sani. Shekaru fiye da 15 lokacin da aka fara shari'a a Kano, hukumar shari'a ta taɓa kiran taro na masu hotels a Kano. A nan Shari'a Commission, ƙarƙashin jagorancin malamin mu Sheikh Ibrahim Umar Kabo, Allah ji kamalan da rahama. Aka kira mu, ni aka ɗora ma nauyin in je in zaƙulo chapter da na sani a Bible da ta magana kan ainihin illan shan giya a Biblance. Kuma suka haɗu kiristocin, ƙungiyar masu hotel-hotel na Kano suka zo da kiristoci da mu musulmi. Sai muka ce to gwamnatin Kano, na mu musulmi ne, mu ne masu ainihin ba ku masauki, mu ne host ɗinku. Addininmu ya hana shan giyan nan, kuma naku addinin bisa karantar Bible ga abin da ya ce. Na karanto chaptocin a tsohon alkawari da sabon alkawari. Aminci da zaman tare shine mu tunatar da ku abin da kuka sani. Ba ma da mun fi ku sanin littafinku, amma muna tunatar da ku ne. Me rigima ciki? So ku taimaki gwamnatin Kano wajen hana yaɗa shan giya tun da Kano kuke. Iya adalci da za ka yi musu kenan. Kun san me ya faru? Da aka tashi sai wani miƙe ce to shi abinda wannan imam ya karanto ya san gaskiya ne, amma yaya ba fasto ba ne liman zai karanto mana wannan? Na ce to ita gaskiya tana da unguwa da gari da jinsi ne misali? Prove me wrong. Ka ce amna ba haka yake ba. I quoted from Bible. Gashi nan cikin littafin Leviticus, Genesis da sauransu misali. Ka ce ba haka ba ne. Amma magana cewa wani liman ne, kai ma kai kotun Qur'ani mana. Ka ce ga kaza kaza, me laifi? Ai shi ilimi ya shi ake yayi, sai dai baka san shi ba misali. Hikimar shigo muku da wannan bayanin duk ɓangaren jihadi ne wannan. Amma kuna gani kuna yin shiru, ku tura 'ya'yanku ranar sallah suna ganin gunki da sauransu, sai shiga zuciyarsu ba su canza ba, sai zama normal. Jihadi kenan. Yana daga cikin jihadi kallace-kallace marasa alkhairi a gida ka toshe ka hana. In yara na kallon abin da bai kamata ba ka hana su. Da kuma jihadin da aka fita na gaba da gaba, yaƙi tsakanin kafirai da musulmi, shine wanda asali Allah ke magana anan. Yana daga cikin jihadi hatta a sa ido akan hana tauye mudu da sauransu misali. Araftum? Saboda Allah ta'ala yake cewa mu saki maimaitawa, waɗanda suka yi zaman gida daga cikin muminai ghairu ulbas, ba su da kuma addarar wata cuta, ba ɗaya suke da masu jihadi ba fi sabilillah da dukiyoyinsu da kuma kawunansu. Allah ya fifita masu jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu bisa kan masu zaman gida daraja, wata daraja da mukami. Sai dai wa kullan wa adlal husna, kowannensu wa kullan minhum wa kullan min ghairi uli darar alqa'idin wal mujahidun, dukkaninsu Allah ya ma kowa wato alƙawarin lada babba. Kaga nan an yi musu kamar jabrul ƙasar, an kwantar da zuciyarsu, hankalinsu. To wannan aka ce sai ta kwantar da zuciyar ɗan Ummu Maktum, dan makaho ne. Amma sai Allah ya ce wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima. Kai, duk da haka dai Allah ya fifita masu fita jihadi sama da masu zaman gida ajran azima, lada babba. Allah ba shi ke da kayan bayarwa ba? Nan da ya ce kowa zai ba shi lada, amma wanda ya fita da dukiya da kanshi ba ɗaya ba ne da wanda ya zaman dirshan. Allah ka ba mu dacewa. Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma, darajoji ne daga Ubangiji da kuma gafara da kuma rahma. Wa kana Allahu ghafurur rahima, tabbas Allah ya kasance mai yawan gafara ne. Allahumma ighfir lana, rahima mai rahama ne. Allahumma arhamna. Ci gaba.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم
Yana daga cikin abin da zai baka sha'awa game da Suratul Nisa, yana take karewa da alif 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 a ƙarshe. Haka za ga zubin Ƙur'ani don mutum ya san ƙwarewa ta kai ƙwarewa. Maganar mai duka ceto jalla jalaluhu. Allah ta'ala ce innal waɗannan da mala'iku suka karɓi rawukansu, zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kansu. Qalu fima kuntum, an gane? Aka ce wata ku me ya faru game da ku ne? Malamai sun koro dalilin saukar wannan aya. Bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai aka samu wasu musamman suka ce irin su Qais, yani Ibnu Kafaf Ibnu al-Mughira, da kuma ɗaya ana kiran shi wato shi ma dai Ibn al-Mughira, wato kai dukkan su Qais ne, Qais Qais, sai dai wannan ɗan Kafaf ɗin Mughira, wannan kuma Qais ibn al-Mughira. Sun musulunta, amma da aka yi hijira suka ƙi hijira, suka zauna tare da kafirai a Makka. Bayan manzon Allah ya riga hijira ga kuma lokacin Allah bai ba da uzuri ba ga wani bayan an yi hijira a ce ya zama a Makka bai tashi ya koma gidan musulunci ba. Dan Makka lokacin ana kiran Darul Kufur a lokacin, Madina kuma Darul Islam. To baka da dalili na zama baina zaharanai al-kuffar. Waɗannan mutane biyu da wasunsu ma da yawa, don wasu malamai sun koro da yawa adadinsu, sai ba su tafi ba. Ana nan har yaƙin Badar ya zo, sai kafiran suka matsa musu, suka fita yaƙi tare da su, kuma suka shiga cikin sahun kafiran, kuma aka yaƙi aka kashe su. Kaga inda suka faɗa matsala ko? To shine Allah ce da mala'iku suka zo karɓar ransu aka ce fima kuntum, a ku kuma ba me ya faru ne? Me ya faru? Ba kun je ku musulunta ba? Fima kuntum, akan me kuke? Qalu, sai suka ce kunna mustad'afina fil ard, Allah ya mun kasance masu rauni ne. Qalu, sai mala'iku suka ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Oh, masu rauni, ƙasar Allah ba tana da yalwa da faɗi ba, me yasa ba ku hijira kun bar Makka ba? Idan har kafirai sun matsa muku, ku kuka ba da ƙofa don kun zauna. Masu rauni ma'ana irin ku nawa ne amma suka yi hijirar, me yasa kuka zauna? Sai aka toshe musu ƙofar uzuri a nan. Fa'ula'ika ma'awahum jahannam, waɗannan makomansa jahannama kenan. Wasa'at masira, tir da makoma in jahannama ta kasance makoma ce. Na'udhu billahi minan nar. To ka duba dan uwa, ka duba inda wani lokaci zaka samu dama ka yi sakaci da ita, damar ta kai mutum ga abin da ba shi ake buƙata ba. Sun musulunta, kuma kuna zuwa sallah tare da annabi a Makka. To da hijira me ya kamata ku yi? Kuma ku yi hijira, tunda dai Makka dai ba musulmi a lokacin. Saboda ka hijira dole ne. Amma sai suka zauna, kafirai kuma suka samu dama a kansu, suka to dole ku fito mu je yaƙi da ku. Kuma da kuka tafi Badar ɗin ba sai ku sulale ba, ku je cikin musulmi? Sai suka tsaya cikin kafirai, aka yaƙi kuma aka kashe su. To kenan a musulunta tasu kila akwai lauje cikin naɗi kenan ko? To akan su wannan aya ta sauko. To kuma ayar tana da ma'ana akan duk wanda a duk inda mutum yake a rayuwa, a ce ga kafirai sun yi gungu, suna da gida a unguwa misali, sun keɓe wurinsu ne, musulmi baya zuwa wurin. Ka ganin suna shi kaɗai ya zauna cikinsu, shi kaɗai ya bar cikin musulmi. To wannan adireshi ne na munafinci, ya ƙwarai da gaske. Saboda in baka mai da hankali ba zai iya shafar imaninka. Kana iya mutuwa Su wulaƙanta gawarka. Amma in cikin taka al'ummar jama'a ka ce fa misali, to Allah ya ce waɗannan mutane su ne ma'abota jahannama, tir da makoma. La hawla wala quwwata illa billah. Illa almustad'afina min ar-rijal wan nisa wal wildan. Allah ya ce in kaga uzuri sai waɗanda suke raunana cikin maza da mata wal wildani da yara ƙanana, la yastati'una hilatan wala sabila, waɗanda ba su da wata hila, ba su da dabara, ba su da hanyar tafiya, su ku waɗannan ai sun samu dama ta su hijira ɗin. Waɗanda misali aka yi hijira an kama su an ɗaure su, ba su iya fita, ta kaga ba su da hila ko ba su da sabila, ko kuma kwata-kwata ba su da abin da ake kira azzaharu, dabba da za su hau bayanta, ba su da shi, ba su da kowace irin dama, ko mata rauna ko yara 'yan kuci-kuci. Waɗannan su ne Allah ya togace su, amma ba na farkon da kuka ji bayani daga gabata game da su ba. Fa'ula'ika, su irin waɗannan, asallahu an yafa anhum, ya yanzunta Allah zai musu afwa. Wa kana Allahu afuwan ghafura, ya tabbata Allah mai yawan afuwa ne. Allahumma afu anna, ghafuran mai gafara ne, waghfir lana. Wa man yuhajir.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a. Al-aya. Duk wanda ya hijira dan daga kalmar Allah, kaga wannan sharadi ne, yajid fil mudari majzum waqa'a jawaban lishart, in ba haka ba asali yajidu ne ai, amma saboda jawabin shartiyya fa sukkin majzum jawabin shart. Wanda duk ya fita daga gidan shi yana mai hijira saboda Allah, to zai tadda fil ardi aban ƙasa muraghaman, wato makurdai da yawa, wajen kurdawa shiga nan akwai mafita da yawa, shine muraghama. Araftum? Da yawa, wasa'atan da yalwa. Wannan kenan. Kenan baka yin hijira ka ce zaka je zuwa ga annabi, zuwa gaban Allah, ka ce ka rasa mafita. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikul maut. Wanda kuma ya fita hijira daga Makka zuwa Madina zuwa ga Allah da manzon Allah, sannan mutuwa ta riske shi a hanya, ya bar Makkan bai je Madina ba, sannan ajali ya sauko mai, shi yaya matsayin shi? Faqad waqa'a ajruhu ala Allah, ladan shi ya cika a gun Allah. Bi dalilin niyya, bisa dalilin mai niyya. Wa kan laghfur rahima. Kuma sun ce wannan ta sauko ne akan wani mutum tsoho ne, ya tsufa tukub, sunan shi Jundub ibn Damra al-Laythi, daga kabilar Layth. Wasu malamai suka ce Habibu ibn Damra, akwai khilafa tsakanin malamai, amma dai baban shi Damra al-Laythi, Jundub inji al-Baghawi, wasu kuma suka ce Habib. Ala kulli hal tsoho ne, balagha min al-kibri itiya. Ai da yaji aya na magana akan hijira ce kai ban ga ta zama ba, ba shi da lafiya, yace san ba zan zauna a Makka ba, ku dora ni akan dabba. Malam tsoho fa ya bar Makka ya je masa, kun san a Makka, kun san Tan'im? Tan'im, kun san Tan'im? Tan'im na nan hanyar Madina daga Makka, nan ne ake zuwa a ɗauko umra daga wurin.
Ana kiransa masallacin Aisha a yanzu, Tan'im kenan. An gane? Za ga misali taxi a Maka, masjid Aisha, Aisha, haka suke, Aisha, Aisha, Aisha suke cewa kawai. In za ka je ka ɗauko umra, ba za ka ɗauko daga cikin Makka ba, sai ka fita daga harami ka je Hilli. To nan ne Nana Aisha ta tafi, Annabi ya ce Abdurrahman, ɗauki yar ka je ta ɗauki umra daga can ta dawo. Sai wurin ya acquire sunanta Masjid Aisha, amma sunan wurin Tan'im, hanyar Madina. To shi wannan tsoho yana zuwa Tan'im sai ajali ya sauko mai. Jundub ibn Damra Al-Laythi ko Habib, sai aya ta sauko a kan shi da duk matara kama da shi. Saboda ayoyi ne ke saukowa da dalili. Kuma ka dubi hikimar Allah, duk waɗannan ayoyin an riga an ciro su cancak daga Allahul Mahfuz, an kawo su Baitul Iz, amma su suke saukowa a hankali a hankali bisa faruwan abu. Abu na saukowa sai Allah sauko da aya. Allah ya san me zai faru, ga aya akan haka. La ilaha illallah. To shine Allah ta'ala ke cewa wanda ya hijira saboda Allah zai samu wajen tafiya da yalwa. Sannan ko wanda ya fita daga gidan shi muhajiran yana mai hijira zuwa ga Allah da manzon shi, thumma yudrikul mautu, sannan mutuwa ta riske shi, to ladan shi ya tabbata. Kamar wa kenan? Yanzu na faɗa. Ibn wa? Ibn Damra al-Laythi. Sabai suka ce wa yau ina ma da ya ƙaraso Madina. Allah ce a'a, ya samu ladan. Ca suka ai bai ƙaraso ba. Allah ce to na bashi ladan. Magana ta ƙare ba? Faqad waqa ajruhu Allah. Sai ka fita zaka je aikin hajji. Niyyarka shine aikin hajji. Allah ka ba mu ikon haka. Kana zuwa Jidda sai ka rasu. Ka samu ladan hajji? Ka samu lada? Bisa la'akari da wannan ayar. Saboda innamal a'malu binniyat. Kai niyya. Kace da Ramadan zan yi sadakan buhun shinkafa ɗaya in Allah ya yarda. Saboda kana hangen kana da shi. Bisa ikon sai kawai gari baka da koda kwano ɗaya. Abun sai kona maka zuciya. Kwantar da hankalinka. Allah karimi ne. Ma gharraka bi rabbikal karim. Kai dai ka gyara niyya kawai. Araftum? To da haka wannan shine abin da ya faru game da wannan sahabi. Allah ya ƙara masa yarda. Ladansa ya tabbata gun Ubangiji. Wa kana Allahu ghafur rahima. Allah ya tabbata mai yawan gafara ne, rahima mai jin kai ne. Sai ayan sallar ƙasar.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Wa idza darabtum fil ardi, idan kuka yi tafiya a ban ƙasa, falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salat. Babu laifi akan ku shine junah ay al-ithm. Babu laifi an taqsuru min as-salati, ku tauye sallah, mahudunciya ku biyuntar da ita, ma'ukunciya ba a biyuntarwa, ballantana mabiyunciya kuma. Kun gane Hausar? Waɗanne ne huduntattu guda uku? Sallar azhar mahudunciya ce, ma'ana raka'a huɗu. La'asar mahudunciya ce, raka'a huɗu. Lishama nawa ce? Amma magariba ma'ukunciya ce, dole ka ukuntar da ita, ma'ana ka yi uku. Asubahi mabiyunciya ce, ka biyuntar, ba za ka ce za ka yi raka ɗaya, babu wannan. To nan sai Allah ta'ala ya ce idan kuna cikin tafiya babu laifi gare ku an taqsuru minas salati, ku yi ƙasar. Amma in khiftum, idan kuna jin tsoron kafirai su fitine ku. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, To yanzu gashi muna cikin salama da kwanciyar hankali. Allah ya ce in muna jin tsoron takurawa ta kafira mai ƙasar, yanzu babu tsoron, sai ce ku je, sadaka ce Allah ya baku. Araftun? Kenan ƙasaru gara ɓasa ce mai daɗi. Sallah mai raka huɗu ka yi biyu, ba yawa, ga lada. Da fata an gane ko? To bari muku tambaya ta fiqihu. Mutum ya bar Kano zai tafi Lagos misali a mota. To kuma sallar azahar lokacin ta bai yi ba tukun. Har ya isa Lagos bai samu kuma yayi wannan azahar ɗin ba. To da ya je Lagos, in ya tashi ramawa cikakkiya zai yi ko a ƙasar zai sallaci ita wannan azahar da zai rama? Sallar gida ce zai bayar ko sallar ƙasar, ya jama'a? Sallar ƙasaru? Dalili? Saboda lokacinta bai lokacinta ya shiga? Ai ban gaya muku lokaci ba. To mu ɗauka 12 da kwata. Lokaci ya yi? 12 da kwata lokaci ba? A zahar? Ustazu? Malam, ok, yanzu misali ƙarfe muke sallah azhar yanzu? Ina ladananmu? Kuna nufin 12 da kwata a yanzu azhar ba ta yi ba? Ok, to shi kenan. To mu ɗauka 12 da minti 40 to. To shi kenan, sai ya bar Kano 12:40 zuwa Lagos, bai yi sallar nan ba fa. Ƙaddara jirgi ya bi, sai sauka Lagos, wani dalili ya tsare shi a hanya, bai isa Lagos sai bayan faɗuwar rana. In yi tashi sallar azhar, a ƙasarun ko a cika? Madalla, domin ya same ta ne a lokacin cikawa, amma shi ya sakaci. Ka gane? To in ya bar Lagos dai a irin wannan yanayi a ƙasarun, kuma ya dawo Kano, ya zo da arin gizon sallar ƙasaru, lokaci ya wuce, zai rama ta me? A ƙasarunce. Ƙasaru na gaya muku ɗazun, wajibi ce ko ba wajibi ba ce? Malamai sun kasu biyu, na gaya muku. Albagawi ya yi bayani mai tsayin gaske a kai, ba don yanayin lokacin karanta muku bayanin gaba ɗaya, amma lokacin bayanin suna da yawa cikin tafsirin shi. A taƙaice dai, cikin sahabbai wasu sun ce ƙasar wajibi ne. Na faɗi huɗu ɗazu. Suwa dawa dawa dawa? Sayyidina Umar, ɗan shi Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Jabir, har da mana na Aisha. Allah karamsa, suna ganin ƙasar wajibi. Sauran Allah bai taɓa barin ƙasar ba. Kenan ko garin mahaifarka in ka je, na ba can kake ba, kai baƙo ne, garinka inda kake za ka yi ƙasaro in ka je garinku. Ƙaddara mutum mutumin Lagos ne, mazaunin Kano ne, in ya je Lagos baƙo ne, ƙasar zai yi. Bi dalil, Annabi sallallahu alaihi mahaifarsa ina ne? Bai taɓa cika sallah a Makka ba. Kenan kaga muna da uswatun hasana ana. Araftun? Ƙasar za ka yi, ina fata mai tambaya tambaya ka ta shigo kenan. Ƙasar za ka yi iya zaman da za ka yi inda ka je. Mu wannan ita ce magana mafi kyau. Ba wai in za ka yi kwana 4 ba. Eh, akwai wannan fatawar mun sani. Ibn Umar ya yi wata 6 yana ƙasar, aka ce da ya je Azerbaijan. To, saboda in na je wata duniya ƙasar nake ni har na baro. Ah, gara ba su amari? Rukhsar Ubangiji? To amma in ka ga jama'a na cika sallah suka ce ka bi suka cika, shikenan. Sayyidina Uthman ya cika sallah a ainihin zaman sa, na ga muku ɗazun nan. To ratar in ta kai kilo nawa ne za a yi ƙasar? Akwai wannan maganar. In tafiya ta kai farsahi 3, Mil nawa kenan? Mil 40 yadda aka katanta tun muna karatu a soro a fiqh. Wajen kilomita 70 da yan kai ne. To amma me zaka ce game da mutumin da in dai ka taɓa zuwa aikin hajji, duk mutumin da ya bar Makka zuwa Mina ai ba ta kai kilomita 20 ba. Makka dai zuwa Mina ba ta kai ba, amma kowa ƙasar yake yi. Mai dalili? To ita ce. To amma kuma an yi la'akari da matafiya ne ai, hatta ɗan Makka ma shi ma sai ƙasar. Ballantana mu al'afaqiyun da muka zo daga sassan duniya. Ashe kenan fahimta mafi kyau, ƙasar ana yin ta ne duk nisan da mutanen wurin suka ɗauka tafiya ne. Yanzu misali daga nan zuwa Ƙarfi tafiya ce? Mutanen Kano muna kallon Ƙarfi tafiya ne? Unguwa? Ƙarfi a ce Ƙarfi unguwa ce? Na? Ai tafiya ce. It's a journey. Daga nan zuwa Ɗanbatta wannan tafiya ce. Daga nan zuwa Kura. To Ƙarfi fa? Malam tafiya ce. Daga nan zuwa Dawakin Kudu, Ungogo, Minjibir, Gezawa, Tamburawato. Suka ce a yi la'akari da yadda mutanen gari suka ɗauka. Kaga duk mutumin Kano, idan mutum aka ce ya tafi Tsanyawa, gaba take da Bici ko kafin Bici take? Tana gaba. To tafiya ce ko ba tafiya ba ce? Mutumin da ya taso daga Kwanar Dawaki zuwa BUK New Site bai kai kilomita 10 ba? Nan fa Kwanar Dawaki zuwa BUK, sabon BUK, ya fi kilomita 10. To wannan ba tafiya ba ce, saboda cikin gari ne. Ba za ka ce tafiya ba ne, saboda mutumin Kano cewa yake ya tafi, zan je BUK New Site, ba zai ce ya yi tafiya ba. Madalla. Suka ce sai an kalli convention na mutane, yadda mutane suka ɗauka. Yanzu misali gidan alade kusa da Gunduwawa tafiya ce? Wannan unguwa ce. Wayan nuna mana wato masafar da ake sai aka kilomita kaza, sai muka ce a'a, in dai mutane sun gamsu da wuri kaza sunan shi na amsa sunan tafiya, to za ka yi ƙasar. Daga Abuja zuwa Gwagwalada, in kun san Gwagwalada da Abuja, Gwagwalada da Abuja sun haɗe ne? Tafiya ce ya jama'a, ƙwarai kuwa. Amma a yanzu haka akwai waɗanda daga Makka zuwa Jidda sai su cika sallah, wai ai Jidda local government ne a ainihin Makka. Kuma haka ne, amalan kana maganar kilomita kusan 70. Su tare gaskiya mun sha debate da wasu a makance, kaga malam ni ƙasar na zan yi, ba wai dan na zo daga Najeriya ba, ko a nan nake ƙasar zan. Araftum? To idan kai mutumin Kano ka je kai aure a Lagos, ka bar mata a Lagos sai ka kai mata ziyara, ƙasar ko cika sallah? Cika sallah. Dan da iyali. Nan na ƙara nuna maka darajar aure. Mahaifarka ce, amma za ka yi ƙasar, amma da yake matarka ce za ka cika sallah. Ai shi ne dalilin Malikiya da ya sa Sayyidina Uthman me yasa ya cika sallah a ainihin Mina? Aka ce a lokacin ya yi aure ne, li'annahu ta'ahala, ya ɗauki iyali. Saboda in ka je gari ka yi aure to shikenan, sai dai idan matar ita kanta ba kuwa ce kun kai ziyara sai ku ci gaba da yin ƙasar. Lokaci ya tafi, za mu sake bayani kan sallar tsoro gobe in Allah ya kai mu. Amma ga tambayoyi. Na zo na tadda mutane suna cika sallah, ni mai ƙasar ne, sai na kabbara na bisu, yaya zan yi? In cika? In cika? To ashe kaga waɗanda suke cewa wai idan ka zo ka tadda mutane suna ƙasaro, idan ka kabbara suna raka'a biyu, na'am, suna cika ko?
To wai suna raka biyu sai ka sallame ka tafi. To ka sallame sallaka wallahi. Ka sallame ta. A'a, ai abu suka faɗa ai. Suka ce na farko suna raka'a biyu ka sallame ka tafi abinka. Ka riga liman sallama, ina zuwa ina kai ku. Na biyu suka ce a'a, ka zauna. Ka zauna dirshan su miƙe, kai tayinta ya ka dinga zabga addu'a. A'a, hikimar da aka baka ta ka tafi ta rushe. Akwai wannan fatawar, but it's wrong. Ba daidai ba ne. Fatawa ta uku suka ce a'a, ka daidaici, ka kintace, in sun yi biyu sai ka shigo. To kaga wannan tafi ma tafi dan dama dama, ita ma kuskure ce. Fatawa ta huɗu suka ce in ka bi su ka cika sallah. Fatawa ta biyar, ko su baka dama ka ja su sallah kullun ala sunnatihi. Kai raka'a biyu sai kai sallama. Har ma a wata ruwaya, ko da ruwaya tana da ɗan tangarɗa, ka ce da su jama'a ku cika sallah ne matafiye ne, assalamu alaikum warahmatullah. Kwarai kuwa akwai wannan maganar, ba fa da Hausa ba. Atimmu salatakum fa inni musafir, assalamu. Sayyidina Umar an ce wannan. Sai dai hadisin akwai alamar matsala kai, gaskiyar magana. Mafi alkhairi kai a farkon magana kawai, shine yafi. Ka ce jama'a kun san ni matafiyi ne, ku cika sallar ku. Saboda akwai yiwuwar wani kana sallama sai bi ka, bai fahimci yanayinka ba ne. Saboda do Allah masu zuwa wai su bi masu cika sallah da an yi raka'a biyu su sallame sun yi kuskure, ko su bi su zauna sai an kare, ba daidai ba ne. Ko su daidaita, in ka bi su ka cika sallah. Khalas. Allahumma izzal islam wal muslimin ya rabbal alamin. Allah ka samu dace, ka taimake mu, ka haɓaka imanin mu, ka gyara tunanin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.